Dama kai download din dukkanin bidiyo da kake so kai downloading a YouTube ko a Facebook ko a Instagram ko a wani website wanda kake so ka ajiye shi a cikin wayarka ta iPhone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. A mutane da yawa suna gani idan sun sai iPhone ba ta da su downloading a YouTube ko a Facebook ko a Instagram ko WhatsApp status. Za ka saboda haka ne ma za ga mutane suna cewa su ba su sai iPhone ba saboda wannan tsaraba-tsaraban nata. Eh, tabbas akwai waɗannan hanyoyi. Za ka ga iPhone ba ta baka dama ba, ko da ma ba iPhone ba, ko da Android ce, za ka baka downloading ɗin bidiyo daga YouTube ba ko kuma bidiyo daga Facebook ko Instagram ba. Dole sai ka je ka yi ɗauko, misali in a Facebook ne, ka je ka ɗauko wani application mai suna Facebook Downloader ko Insta Downloader, Instagram Insta Downloader. Sannan kuma in a Android ne, download ɗin bidiyo daga YouTube shine akwai su Vidmate. To idan kuma iPhone ne fa? To mutane da yawa suna ganin ba ta yadda za a yi, shi yasa su zauna su rasa ya za su yi downloading ɗin YouTube ko kuma su yi downloading ɗin wani bidiyo da dukkan wani waje da suke so su downloading. So zan nuna muku wata hanya inda kana amfani da iPhone kowace kala ce, ko da iPhone 4 ce kai ko da iPhone 1 ce, idan akwai misali za ka yi downloading dukkan wani bidiyo inda an baka dama ka share ɗin bidiyon nan ko a wani website ne, za ka yi downloading ɗin zuwa wayarka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, kamar da kuka sani, idan kun buɗe bidiyon akwai wata alama subscribe, muna roƙon ku da ku taɓa mana ita domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku taɓa mana alamar liking, sannan kuma ku tuttura abokanan ku, dukkan wanda ka san yana da iPhone, kai ko da ba shi da iPhone ka tura masa, yana kallon wannan bidiyon, insha Allahu zai ji daɗi, zai je siyo iPhone nan. Kuma wanda ya ɗauki wannan nauyi shine Blacky Tech Edit. Kamar da kuke gani, wannan YouTube channel ce wadda take koyar da technology. Sannan kuma kamar yadda muka dafe ɓangaren a Najeriya, shi haka yana Niger yana koyar da technology da yaren Hausa. Sannan kuma mawaki ne. Bayan nan yana koya mana yadda ake editing din hoto da bidiyo mai kyau a waya ba tare da ka mallaki kwamfuta ba. Saboda haka ina gayyata ku da ku je ku garzaya Blacky Tech Edit. Bayan kun garzaya, ku rubuta Blacky Tech Edit, bayan nan ku taba masa alamar subscribe, bayan nan ku yi mana sharing din bidiyon da suke wannan YouTube channel din. Saboda haka mun gode ku da surutu za mu ba. Abin da za mu yi na farko shine, idan Android ne mun sani muna zuwa Play Store ana download na application, amma kuma iPhone ana zuwa App Store ne. Saboda haka za mu garza App Store mai downloading din. Shikenan, abin da aka yi shine aka shiga App Store. Bayan ka shiga App Store, za ka yi searching na application mai suna Video Downloader. Kamar da kuke gani, sai ka yi searching din Video Downloader. Bayan ka yi searching ɗinsa, kamar yadda kuke gani, zai buɗe ma kamar haka, amma kuma za ku su da yawa. Kamar yadda ne shashayin bayani ko in ce na shayin darasi akan Android, idan ka je yin downloading din application za ka sun baka su da yawa, sannan kuma za ka rasa wanda za ka ɗauko. Watakila ka ɗauko, za ka ɗauko kala ɗaya, biyu, uku, ka rasa wanda zai yi ma. So abin da za ka yi, za ka yi la'akari da wani irin application, wani mutane nawa ne suka yi downloading application din, ko kuma screenshot din da yake a jikin application din. So abin da za ka yi shine sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa, kamar yadda kuke gani, za ga Video Downloader, sai ka buɗe wajen. Bayan ka buɗe, za ga Video Downloader and Video Cast ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, wannan application din zai baka dama kai download din dukkanin bidiyo da kake so kai downloading a YouTube ko a Facebook ko a Instagram ko a wani website wanda kake so ka ajiye shi a cikin wayarka ta iPhone. Bayan kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe ma, sai ka taba kai downloading. Kamar yadda kuke gani, da shi nake amfani, dukkan wani bidiyo nake so in kalla da shi nake downloading, ajiye shi a cikin photos ɗina na cikin wayata ta iPhone kenan. Bayan nan sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan nan, kamar yadda kuke gani, application yana da yawan talla. Saboda me? Saboda kyauta ne, amma kuma in kana so ka siya ko in ce ka cire wannan tallar, shine aka taba continue ɗin nan. Amma mu za mu yi amfani da kyauta ne ba tare da mun biya ba. Saboda haka sai ka taba wannan alama cancel din a can ɓangaren hannun hagunka a sama, za ga alama cancel, sai ka taba. Kana taba zai buɗe mana. Bayan ya buɗe ma, kamar yadda kuke gani, idan kana so ka yi download wani video a Facebook ko a YouTube ko a Instagram ko a wani website, kawai abin da ka sai ka je bidiyon nan. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka kenan. To misali za mu shiga YouTube.
Misali, bayan ka buɗe bidiyon kamar haka, za ka yi copy ɗin link ɗin wannan bidiyon. Shine an a YouTube ne kai, sai ka copy ɗin link ɗin sa. An a Facebook ne shi ma, sai ka je ka copy ɗin link ɗin wannan bidiyon. Idan kuma a Instagram ne shi ma, sai ka je ka copy ɗin link ɗin wannan bidiyon. Bayan ka copy ɗin link ɗin bidiyon, sai ka koma cikin application ɗin kamar haka. Bayan ka koma cikin application ɗin kamar haka, a ƙasa za ga wata alamar plus, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, za ga ya buɗe ma option da yawa. To abin da zaka a cikin nan, za ga paste URL ɗin nan, rubutu na biyu, ko in ce gida na biyu kenan, gida na biyu kenan daga sama. So saboda haka sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, abin da zaka yi shine already za ga wancan copy din link din bidiyon da kai, za gan shi already ya sauka ana. Amma idan kana tsoron ba link din ba ne, sai ka goge link din, sai ka ƙara paste din link din da ka kwafo anan. Bayan ka yi kamar haka, sai ka taɓa add to my video ɗin nan. So kana taɓa a nan ƙasa, za ga ya nuno ma history ɗin nan. Again, shi ma sai ka ƙara taɓa wajen. Kana taɓa, zai nuno ma nan. Abin da ka yi, sai ka taɓa preview ɗin nan. So abin da za ka yi shikenan, wannan application din zai ma downloading din dukkan wani bidiyo da kake so kai downloading idan ka yi copy din wannan link din. Kuma kamar yadda kuke gani, application yana da yawan talla kamar yadda na yi muku bayani. So abin da za ka yi idan kana so ka gane wannan application din, ko in ce wannan bidiyon da kai copy din shi, ka zo ka sa shi a cikin application din, yana downloading ko baya yi, shine a ɓangaren hannun hagunka za ga wata alama, sai ka taba wajen. Kana taba, zai buɗe ma nan, za ga alamar download, za ga an rubuta downloader, sai ka taba wajen. Bayan ka taba wajen, za ga a nan yana ma download din wannan bidiyon da kake so kai downloading a wayarka ta iPhone. Idan a YouTube ne, ko a Facebook, ko a Twitter, ko a Instagram, ko kuma a wani website da kake so kai download din bidiyon nan. Kamar yadda kuke gani a nan, za ga yana counting din downloading din wannan bidiyon da na nuna muku wanda za ka yi downloading din shi. Saboda haka za mu jira ya karasa downloading. So kamar yadda kuke gani, shikenan, ya riga ya gama downloading dukkan wani bidiyo. Idan kana so kai downloading, kamar yadda muku bayani, wannan hanyar zaka bayan da ka yi downloading din shi ya zauna a cikin wayarka. So abin da zaka yi, wannan bidiyon da kai downloading ko wannan bidiyon da muka yi downloading bai zauna akan wayar mu ba, sai dai a cikin application din. To idan kana so ka mai da shi cikin kyamara ɗinka ko cikin wayarka kana kallon sa, shine sai ka koma, sai ka ƙara taɓa wannan alamar a ɓangaren hannun hagunka a sama kenan. Kana taɓa, za ga my video, sai ka taɓa. Bayan nan za ga bidiyon da kai downloading din, to shi ma sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, zai nuno ma nan. Abin da zaka yi shine ka taɓa BUAD ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa, zai nuno ma talla, saboda mai application din free ne, zaka yana da yawan talla kamar da ne muku bayani a baya. Shi ma sai ka tsaya ya karasa wannan tallar. Saboda haka sai ka cancel. Kana cancel, kamar da kuke gani, zai buɗe ma haka.
Assalamu alaikum.
Kamar yadda kuke gani, kana taɓa wannan abu, kana taɓa wannan BUAD ɗin nan, zai baka dama akan zaga camera roll ɗin nan. Kana taɓa shi ne zai sauka a cikin wayarka. Wannan hanya ce ta baka dama kai downloading din dukkan wani bidiyo a YouTube ne, ko Twitter, ko Facebook, ko Instagram, ko wani waje da kake so kai download, ko wani website da kake so kai download din bidiyo. Sannan kuma idan ma misali baka so kai ajiye a bidiyon da kai download ne a cikin wayarka, zaka iya barin sa a nan. Sannan kuma shi ma wannan application zaka iya sa masa security. Hanya ce mafi sauƙi da ka yi download din dukkan wani bidiyo a ciki. Yanzu misali, idan ka gama download din bidiyoyin ko kuma hotunan ka, kana so ka ɓoye su a nan ba tare da wani ya gani ba, shi zaka iya sa application din security. Abin da aka sai ƙara koma irin inda muka koma ɗazu, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, za ga a can ƙasa za ga an rubuta setting, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa setting, za ga passcode set ɗin nan, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, za ga ya nuno ma alamar ka sa kowa wannan application ɗin password. To saboda haka sai ka sa masa password guda huɗu misali, sai ƙara maimaita password ɗin da ka sa. Kana maimaita shi kenan, wannan application din ka sa masa password. Da zarar ka ta shiga application din, sai ka sa masa password. Ko da a ce misali bidiyon sirri ne, baka so wani ya gani, zaka iya download din bidiyon ka ajiye shi a cikin application din ba tare da kowa ya gani ba. Duk wanda ya tashi taba application din ma, dole wannan sai ya sa mai wannan password din. Saboda haka kada kuma ta taba mana alama subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.